Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ƙungiyar Niger Food Fiesta za ta horar da matasa guda 2,000 a ɓangaren ICT, Agriculture da kuma Culinary. Da haka masu buƙatar samun wannan dama ta samun horo a waɗannan ɓangarori su duba ƙasan bidiyon nan, description, akwai link a ƙasan wannan bidiyo. Za ku ga link ɗin ya buɗe ya kawo ku wannan shafi da kuke gani. Da ya kawo ku wannan shafi, to za ku ga rubutu da kuma ƙarin bayani game da ita wannan ƙungiyar da kuma wato abubuwan da za a yi. Wato wannan dai ƙungiya wani haɗakar gidan abinci ne, ko in ce kamfanin da yake samar da abinci, suka shirya horar da mutane har guda 2,000 tare kuma da ciyar da mutane kimanin 10,000 wanda za a ciyar da su. Saboda haka abubuwan cikewar guda biyu ne, in ma ka cike kowanne kuma ka iya cikewa, in ma ka cike ɓangaren da za a ba ku horo mutane 2,000, in ma kuma ka cike wanda za a ciyar da mutane har kimanin 10,000. Saboda haka da ka shigo link ɗin, za ka duba ƙasan bidiyon nan, description, zai kawo ka nan. Amma shi ciyarwar sai waɗanda suke mazauna garin Abuja, waɗanda suke kusa da nan, don haka su za su iya yi. To bayan kun zo daga nan, inda kuka duba kuka yi ƙasa, za ku ga nan wurin inda aka rubuta abubuwan da za a iya da za a ba da horon. Na farko akwai ICT training, shine ɓangaren wato abin da ya danganci kwamfuta da sauran information, duka wani technology duka dai shine wannan. Sannan sai ɓangaren agricultural, shi kuma ɓangaren harkokin noma da sauransu, su ma za a ba da horo na musamman a kai ga mutane 2,000. Sai kuma ɓangaren culinary training, shi ma za a ba da, wato za a horar da mutane akan harkokin da suka danganci sabgogin abinci kamar yin girki da sauran abubuwa dai haka. Kun ga wannan maybe mata da sauran maza masu buƙata duka dai zai iya musu amfani. Saboda haka wannan shine abubuwan. Da haka bayan ka shigo ka duba, to sai ka zo nan da aka rubuta domin cikawa, ka danna apply. To sai ka danna apply nan kenan za ka danna idan wannan horon kake so. Idan kuma kana so ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda za a ciyar kimanin mutane 10,000, shi kuma wannan za ka shiga. Saboda haka za mu shiga kowanne domin ku ga inda cikinsa yake da kuma yanda ake cikin. Yanzu idan ka fara shiga wannan na farko, wato domin bayar da horo da sauran abubuwa akan wannan abubuwan da na lissafo guda uku, to sai ka ɗan jira. Idan ka shiga, in dai da network sosai, za ka ga ya buɗe maka cikinsa. Bari mu jira ya buɗe. Yawwa, ga shi kamar yadda kuke gani ya buɗe. Ga shi nan za a yi empowerment na mutane kimanin 2,000, za a koyar da su skills. Na farko ga shi nan ɓangaren wato culinary, ɓangaren girke-girke da sauran abubuwa dai ga shi nan. Idan kana son ka yi wannan, to sai ka danna register. Kamar nan idan ka danna register zai buɗe maka, wanda a nan za ka shigar da bayananka da komai da komai. So sai na gaba, idan kuma ɓangaren noma kake so, shi ma ga shi nan. In a ɓangaren noma kake so a baka horo, to ga shi nan. Yawwa, wannan shine ɓangaren dafe-dafen abinci da sauran girke-girke. Idan nan kake so a baka horo, to ga shi nan abubuwan da za ka shigar duka dai idan ka dudduba ga su nan. Ga shi nan duka zai ka ciccike, yawwa. Idan kuma na ɓangaren noma ne, shi ma ga shi nan, sai ka shiga wannan da aka rubuta register here. Bayan ka shiga, shi ma idan ka ɗan jira zai buɗe maka kamar yadda wancan ya buɗe. Masu so a ba su horo a ɓangaren noma kenan, to wannan za su cika. Idan ɓangaren ICT ne, shi kuma wannan za ka cika, ga shi nan, za ka danna wannan ka cika. Dama guda uku ne ɓangarorin. To da haka duk ɓangaren da kake so sai ka zaɓa ka gani, sai ka zo ka yi. Mutum 2,000 da ake yi, saboda haka ana buƙatar ka yi da wuri kenan. Domin idan ba ka yi da wuri ba aka cika mutum 2,000, to ka ga ban da kai a ciki kenan. Ga shi nan shi ma wannan idan ɓangaren agric ɗin ne. Idan ɓangaren ICT ne, shi ma ga shi nan duka dai kamar yadda kuke gani. To sai mu koma da baya. Idan kuma ɓangaren waɗanda za a ciyar da mutum 10,000, shi kuma nan za a shiga. Idan aka shiga nan wurin sai a jira shi ma ya buɗe. Bayan an ɗan jira kaɗan zai buɗe. Bayan ya buɗe, za ku ga cikin shafin shi ma zai ba ku damar da ku shigar da bayananku da su hotunanku da su NIN number da sauran duka dai wani information da suka buƙaci a shigar, sai a shigar. To shi kuma wannan kimanin mutane adadin 10,000 za a ciyar. Yawwa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, shi ma bayan ka yi sai ka yi submit. To duka dai haka ake apply na wannan abubuwan. Da haka wanda suke da buƙata kuma suke da sha'awa, musamman mazauna garin Abuja, sai su jarraba. Link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description dai na wannan bidiyo. Allah ya ba mu sa'a. Na gode. Kada a manta a yi sharing domin waɗansu ma su amfana.